Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Janar Christopher Gwabin Musa a matsayin sabon ministan tsaro domin maye gurbin Alhaji Muhammad Badaru Abubakar da ya yi murabus, tare da nuna cikakken amincewa da ƙwarewarsa wajen jagorantar rundunar tsaro da inganta tsarin tsaro a ƙasa. Lamarin da ya sanya masana ke ganin duk da wannan yunkuri kashe maciji ne, amma kuma ba a sare kai ba.
Dole ne a jingina duk masu gudanar da harkokin tsaro na wancan lokacin, a kawo wasu sababbi domin ganin sababbin matakai da tabbatar da ganin cewar an samu canji. Domin waɗannan mutanen gaba ɗaya tun wancan lokacin su ne suke kula da tsaron, su ne harkar tsaron take a hannunsu, amma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
Saka Badaru a matsayin minista da Bello Matawalle ba su da tunanin ma me za su yi tsaro, tunanin su kawai su na siyasa ne. Ba wannan harkar ba ta siyasa ba ce, ana neman ya za a kuɓutar da Najeriya da wannan da take ciki.
Gwamnonin jihohin arewacin Najeriya tare da sarakunan gargajiya sun yi zama na musamman kan yadda za a ceto yankin daga masifar matsalar tsaro, inda ma aka kafa asusun tallafawa yankin wanda zai riƙa zuba naira biliyan 1 a kowane wata domin tallafawa ayyukan tsaro.
Dalilan da ya sa rashin tsaron ya ta'azzara yanzu, matsaloli suka daɗu, akwai talauci da yawa, akwai rigingimu na zamantakewa, akwai rashin aiwata doka ko kiyaye doka, wanda duk sun taru sun haɗu shine a yanzu kusan abun ya ta'azzara ya lalace.
Gwamnatin Kano ta zargi Sanata Barau I Jibrin da taka rawa wajen matsalar tsaron da ke addabar Kano, musamman yankin arewacin jihar, bayan da suka ce Sanata Barau ya ɗauke dukkanin motocin 'yan sandan da ke kula da yankunan da abin ya shafa domin kawai tsare gidan sarkin Kano na Nasarawa.
Shi Sanata Barau Jibrin shine mutumin da ya wuce gaba, ya tsaya tsayin daka, ya tabbatar da cewa dukkanin motoci na jami'an tsaro da suke aiki a police station, police station na yankin da yake wakilta Kano ta Arewa, da kuma jami'an tsaron ma da suke aiki domin kare lafiya da dukiyoyin al'ummar wannan yanki, ya kwaso su ya kawo su gidan sarki na Nasarawa, ana gadin mutum ɗaya, tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero.
Duk wani ɗan sandan da yake Kano ta Arewa, Barau ya ɗauko shi ya kashi ƙofar gidan sarkin makabarta. An taɓa sarki biyu in ban da rashin hankali da rashin kishin Kano.
Motocin nan kuma da suke gidan sarki suke tsayawa domin kare martaba da mutuncin Kano. Da babu irin wannan tsaron a gidan mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero, wallahi tallahi gwamnatin jihar Kano ta tuni ta yi wa Aminu Ado Bayero abin da ba taɓa tunani ba.
Ɗan ƙaramin sauro Sha'aban Sharaɗa ya ce matuƙar aka nemi a yi wasa da hankalinsa a siyasar ƙaramar hukumar birni, Sha'aban ɗin nan rigimamme da aka sani zai bayyana don hana wancan wasa daɗi.
Duk wani babi na tarihin rigingimun siyasa ana bayarwa ne don tarihi, amma ni ban riƙe kowa a zuciyata ba a yanzu a cikin jam'iyyar APC ko NNPP ko wata jam'iyya ma daban, amma ba yana nufin na zama shashasha ba. Sha'aban ɗin nan mai rigiman nan na da shine zai dawo idan aka nemi a yi wasa da hankali.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa tsohon shugaban hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa a matsayin sabon ministan tsaro bayan murabus ɗin Muhammad Badaru Abubakar da ya yi. A cikin wasiƙar da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar ya fitar, Bayo Onanuga, shugaban ya sanar da tura sunan Janar Musa ga majalisar dattawa domin tabbatarwa. Janar Musa, wanda ya yi shekaru da dama yana aiki a rundunar sojin Najeriya, ya riƙe manyan mukamai ciki har da kwamandan Operation Haɗin Kai da kuma kwamandan Infantry Corps, kafin daga bisani ya zama shugaban hafsoshin tsaro a shekarar 2023. An haife shi ne a Sokoto kuma ya yi karatunsa na firamare da sakandare a jihar kafin nan ya shiga NDA, inda ya kammala karatunsa a 1991. Tarihin aikinsa ya haɗa da jagorancin ɓangarori daban-daban na yaƙi da ta'addanci a arewa maso gabas da yankin tafkin Chadi.
Sannan kuma ya lashe lambar yabo na soja mafi ƙwarewa wajen gudanar da ayyuka a shekarar 2012. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar ya yi imani Janar Musa zai ƙara inganta tsarin tsaro a Najeriya, wanda kuma naɗin nasa akwai masu ganin cewar an yi shi akan gabar da ake buƙata, kasancewar shi ɗan arewa ne kuma daga yankunan da ake samun waɗannan matsaloli ya fito, a don haka zai taka rawa wajen tabbatar da an samu sauƙi ta fannin tsaro. Wasu mana masu cewar naɗin zai iya daidaito kan yadda wasu daga cikin masu bin addinin Kirista su san cewar ana damawa da su, bayan da a baya suka koka kan yadda ake yi wa mabiya addinin kisan kiyashi, lamarin da gwamnatin tarayyar ta sha musantawa. Kan wannan na tambayi wani masanin tsaro a Najeriya, Ambasada Muhammad Tahir Suleiman, ko ya yake ganin sauyin da shugaban ya samar da kuma ajiye mukamin da tsohon minista Badaru Abubakar ya yi, shin an fara ɗaukar hanyar magance wannan matsala? Ga kuma amsar da ya bani.
Kafin fara wata magana, dole ne mu gode wa ita gwamnati da shi shugaban ƙasar saboda kiraye-kirayen da aka yi akan cewar lallai lallai a sa dokar ta ɓaci a ɓangaren tsaro, saboda yadda tsaro yake sukurkucewa musamman a arewacin Najeriya ƙwarai da gaske. To amma ƙalubale na gaba shine a tabbatar da cewa ita wannan dokar ta ɓacin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A tabbatar da cewa ita wannan dokar ta ɓacin absolutely duk wani wanda yake da ruwa da tsaro a lokacin da waɗannan abubuwa suke faruwa a ajiye shi gefe, a kawo mutane da ake sa ran cewar za su yi wa ƙasar su aiki tsakani da Allah da kishin ƙasa, domin ganin cewar an kau da waɗannan maɓarnata ɓata gari masu hallaka mutane.
Ganin cewa shi tsohon gwamnan Jigawa Badaru ya ajiye mukaminsa dan ƙashin kai saboda yanayi na lafiya. Kuma gashi shi Christopher Musa an ambata a matsayin shine sabon ministan da zai gaji wancan buzu. Wasu na ganin cewa kamar ta jiya ta jiya, tunda shi ma Christopher Musa yana daga cikin waɗanda shugaban ya bayyana korarsu daga mukamansu a baya a matsayin lokacin da yake hafsan tsaron ƙasa. Baka gani ba za ka sauya zani ba a wannan ɓangare?
Idan ka duba ko lokacin da aka canja hafsan hafsoshin nan gaba ɗaya na tsaro, wato mutane sun yi magana sosai akan cire shi Christopher Musa. Ba su yi magana, mutane ba su ga wallan cire duk sauran ba, amma mutane da yawa kudu da arewa da tsakiya kowa ya yi magana yaya za a yi a cire Christopher Musa, domin Christopher Musa ana ganin 'yan Najeriya suna kyautata masa zato, kuma ana ganin yana kwatantawa fiye da yadda wasu jami'an tsaro ko kuma masu kula da harkokin tsaro suke kallon tsaro ko kuma suke aiwatar da ayyukansu a ɓangaren tsaro. A wannan lokacin ne zaka gane cewa ashe 'yan Najeriya, magana ta gaskiya, suna son mutanen kirki masu tabukawa. Kaga Badar aka cire, mutumin Northwest, aka ɗauko Christopher Musa wanda Kirista ne, duk da yake ɗan Sokoto ne, amma kaga kowa murna yake saboda mutumin nan ana ganin cewar mutum ne mai kamantawa. To kuma haka ya kamata a ringa kallon abubuwa. Akwai sauran ɗaya ministan wanda shi ma ana ganin ya kamata a ce ya tafi. In dai ba a cire shi ba, ai dokar ta bacin ya zama na wato akwai ma'ana an kitso a kwarkwata. Dole ne a jingina duk masu gudanar da harkokin tsaro na wancan lokacin, a kawo wasu sababbi domin ganin sababbin matakai da tabbatar da ganin cewar an samu canji, domin waɗannan mutanen gaba ɗaya tun wancan lokacin su ne suke kula da tsaron, su ne harkar tsaron take a hannunsu, amma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Guda cikin masana tsaro a Najeriya kenan, Ambasada Muhammad Tahir Suleiman Karaye. Sai dai kuma akwai masu ganin duk da wannan mataki na shugaban ƙasar, an kashe maciji ne ba a sare kansa ba, domin kuwa ajiye mukamin Muhammad Badaru Abubakar daga ministan tsaro abu ne da ya dace, amma dole ne a yanzu a cire ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle matuƙar ana so a kai wannan lamari kushewa, kamar yadda Bashir Hayatu Jantile ke waɗannan kalamai.
Magana ta gaskiya kawai, Tinubu tunani i mai kyau. Pressure ta gwamnatin Amurka akan cewa ga abin da ake Kiristoci a Najeriya, an riga an sha kansa. Kiristoci sun riga sun yi sha gabansa a wurin Turawa, kuma sun riga sun yi penetrating din Amerika, sun fi karfinsa. Saboda haka me zai yi? Ya yi ƙoƙari ya rage pressure sa kansa. Shine na farko dai ya cire Badaru, Hausa Fulani Musulmi daga arewa.
Ya kawo Kirista ya zama ministan tsaro, wanda kuma kaga shine dalilin da isa yanzu zai kawo Christopher Musa, wanda ɗan arewacin arewa ne, ɗan Kaduna ne, Kirista ko mutumin kirki ne. Christopher Musa, duk wanda ya san shi ya san mutum ne ba mai kabilanci ba, kuma ya yi ƙoƙari. Wani haɗin baki ne an cire shi, amma Allah zai dawo da shi. Na biyu, daga dewar ma magana ta gaskiya, ni Badar mutumi na ne, amma shugaban ƙasa mai girma Bola Tinubu bai kamata ya naɗa Badar ministan tsaro ba, Bello Matawalle ƙaramin minista na tsaro. Dalili shine ba abin da ya haɗa su da harkar tsaro. Badar dai a gaba ɗaya tarihinsa ɗan kasuwa ne, a karatun da na boko accountant ne, auditor ne a gwamnatin jihar Kano. Ibari ishe kasuwanci, kowa ya san irin kasuwancin da yake yi na harkar motoci. Allah ya bashi dama ya shiga siyasa ya zama gwamna. Saboda ba abin da ya haɗa Badaru da harkar tsaro. Naɗa Badar ma a matsayin ministan tsaro kuskure ne. Kamata ya ɗau Badar yi masa minista na kasuwanci ko na masana'antu, a nan za a ga ƙoƙarinsa. Me ya haɗa Bello Matawalle da matsaro? Ka je ka duba CV Bello Matawalle, sai ka zama shame to yourself cewa wannan mutumin ɗan arewa ne, kuma wai har ma yayi gwamna. Ita siyasa tana ba da dama ga wanda bai cancanta har zama wani abu. A record ɗin da Bello Matawalle i a gwamna na Zamfara ba, da abin da ya faru, kuma zuwa ɗauko a bashi gaba ɗaya fara wasa, shi malamin makaranta ne. Sau da haka me ya haɗa Bello Matawalle matsaro? Sau da haka saka Badaru a matsayin minista da Bello Matawalle, wannan ya ƙara azarta, domin ba su da tunanin ma me za su yi tsaro. Tunanin su kawai su na siyasa ne. Ba wannan harkar ba ta siyasa ba ce, ana neman ya za a yi a kuɓutar da Najeriya daga wannan halin da take ciki, ya za a yi arewacin Najeriya. Kuma Tinubu ya musu wayo, ya ɗauko mutumin Jigawa, ya ɗauko mutumin Zamfara, ya ba su ministocin tsaro. Kaga ai anan zaka ce ya fita, ku je ya muku je ka mutu, ba harkar sa bace. Saboda haka kuskure ne ma an su. Mai girman shugaban kasa yi pressure da take kansa a wurin Turawa na cewa Kiristoci ana kashe su a Najeriya, wanda kowa ya san ba haka bane, amma sun riga sun yi penetrating din wutan America. To ina ganin shine yake tunanin ya rage kansa pressure, kuma wannan abu ne mai kyau. Kawo Christopher Musa a wurinsa zai jefi tsuntsu biyu dutse ɗaya.
Ibsa Bashir Hati Jantile kenan, guda daga cikin masu fashin baki kan siyasa da al'amuran yau da kullum. To gabanin wannan sauyi dai da aka samu, gwamnonin arewacin Najeriya tare da sarakunan gargajiya sun gudanar da wani zama na musamman a Kaduna don ƙoƙarin jan zaren yadda za a magance wannan yanayi da yankin arewacin Najeriya ya tsinci kansa a ciki. Inda ma gwamnonin suka amince da kafa jami'an tsaron jiha, wato state police, domin hanzarta mayar da martani dangane da har-hare da sace-sacen mutane don neman kuɗin fansa da ya zama ruwan dare a yankin arewacin Najeriya. Kazalika gwamnonin sun jaddada buƙatar haɗin kai tsakanin gwamnati da sarakuna da al'umma baki ɗaya. Suna mai cewar samun zaman lafiya da tsaro shine ginshiƙin ci gaban arewa, kamar yadda gwamnan Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ke bayyana wa duniya.
In ka duba dalilan da ya sa rashin tsaron ya ta'azzara yanzu, matsaloli suka daɗu, za ka ga cewa akwai talauci da yawa, akwai rigingimu na zamantakewa, akwai rashin aiwata doka ko kiyaye doka, wanda duk sun taru sun haɗu shine a yanzu kusan abun ya ta'azzara ya lalace. Mun lura da cewa kusancinmu ya sa shiga da fita ba wahala, sannan in wani ya laifi a wata jiha zai iya tsallakawa shiga wata. So ya gwada buƙatar sai mun haɗu mun haɗa kai. Duk abin da nake yi, gwamnonin Bauchi da Taraba da Adamawa da Yobe da Borno sun ɗau mataki kamar irinsa. Ba inda za ka gudu ka tsira, in kuma ka tafi za mu zaƙulo ka mu nemo ka domin mu ɗau matakin ladautar da kai. To kaga in mun haɗa kuɗi, muka sayi kayan aiki, muka nemi sahalewa na gwamnati ta tarayya wadda yake ita aikinta ne. To don haka shi yasa muka yi shawarar mu gaya za mu yi dabaru da za mu yi gamayya, mu yi hukuma wadda za ta kula da tsaron nan. A kuma mun yi gidauniya na kuɗi wanda za mu yi karo-karo kowane wata. Yanzu mun sa kafin mu ɗauki matakan da za a tabbatar da hukumar 'yan sanda, ita ma an ba mu dama jihohi su kafa 'yan sanda nasu na kansu. Kuma za mu haɗa kanmu da hankalinmu da kuma tunaninmu domin mu yi kara wa juna, mu samu hanya guda muke bi, kuma muna da abun da za mu sarrafa domin mu samu biyan buƙata cikin ikon Allah.
Anya kana ganin hakan mai yiwuwa ne, musamman ma kai da kanka kai batun rashin haɗin kan nan a tsakaninku gwamnoni?
Haɗin kan ma ya wajaba a kanmu. An mun ga uwar bari, kowa yanzu yana ji a jikinsa. A kwanakin nan misali, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Niger, jihar Kogi, jihar Kano, har ma jihar Jigawa da duk ba san wannan ba, abun yana matsowa. To dole fa mu tashi a tsaye.
Za mu haɗa kai in Allah da don mu yi abin da ya kamata.
Gwamnan jihar Gombe kenan, Muhammad Inuwa Yahaya, a wata tattaunawa da ya da sashen Hausa na BBC. Wannan matsalar tsaro dai na ci gaba da yin naso zuwa wasu jihohi, ciki har da nan Kano, inda al'umma da ke rayuwa a ƙananan hukumomin Shanono da Tsanyawa da Gari na cikin fargaba bayan hare-hare da sace mutane da aka yi. Kuma a wannan rana ma dai gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kai ziyara kafa da kafa inda wannan lamari ya faru tare da alkawarin magance matsalar cikin gaggawa. Sai dai kuma wasu na masu cewar ana neman siyasantar da harkar tsaro a jihar Kano idan aka yi la'akari da yadda Sanata Barau I Jibrin ke da iko kan juya yanayi a yankin arewacin jihar Kano. Ko da a kwanakin nan an ji yadda wasu matasa daga Kano da suka yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci sakamakon taɓarɓarewar lamura a matakin jihar Kano. Yanayin da bai yi wa wasu daga cikin jami'an gwamnatin daɗi ba, inda mataimaki na musamman ga gwamnan kan harkokin da suka shafi kafafen yada labarai na zamani, wato dai Salisu Yahaya Hotoro, ke cewar suna zargin Sanata Barau da taka rawa wajen matsalar tsaro da ke addabar arewacin jihar Kano.
Idan ka lura, a jiya akwai wani faifan bidiyo da ya fito yana yawo, wanda ɗaya daga cikin makusantansa, yaransa, mai taimaka masa a hukumance, Musa Mujahid Zaitawa, ya fito yana faɗin cewar wai sun rubuta takarda sun kai. Kuma idan ka lura background ɗin shi bidiyon Musa Mujahid Zaita ɗin, ya yi shi ne a ofis ɗin da Barau yake shugabanci, wato ofishin majalisar dattawa, wanda hakan yake nuna mana kamar suna ma zaune ne a ofis, shi sanatan ya bashi umarnin fita waje, ka je ka faɗi abu da kaza, ka dawo mu ci gaba da shan shayin mu da kai. Akwai abubuwa da suka faru a baya tun lokacin zaɓe, shari'ar zaɓe, da lokacin da aka fara wannan rigingimu da aka yi ko kuma ake cikin yi na masarautu, har zuwa wannan gabar da muke fama da ita ta insecurity da ake fama da shi a ƙasa gabaki ɗaya. Tun a wancan lokacin muke jefa zarginmu akan shi Sanata Barau Jibrin akan cewar suna amfani da siyasa wajen tada hankalin mutane, wajen son a kawo hargitsi da kuma son a kawo rashin zaman lafiya a garin nan, wanda al'ummar jihar Kano shaida ne irin rawa da suka dinga taka a lokacin da ake shari'ar zaɓe. Suka yi duk abin da za su yi domin su ga an tayar da hargitsi, an yi hayaniya a garin nan, Allah bai ba su iko ba. Aka zo maganar sarakunan nan, nan ma suka zo suka yi duk abin da za su yi domin su tunzura al'umma a fito a yi hayaniya, Kano ta ƙone, wannan ma ba su yi nasara ba. Saboda haka yanzu kuma suke so su yi amfani da wannan matsalar ta rashin tsaro da ake fama da ita a ƙasa domin nan ma wai su cimma bukatunsu na siyasa. To wannan shine dalilin da ya sa muke ɗora zargin mu a kansa. Kuma bayan haka za ka gani ba wai ni kaɗai ba, da yawan mutane ana ta zargin shi Sanata Barau Jibrin shine mutumin da ya wuce gaba, ya tsaya tsayin daka, ya tabbatar da cewa dukkanin motoci na jami'an tsaro da suke aiki a police station police station na yankin da yake wakilta, wato Kano ta Arewa, da ma kuma jami'an tsaron ma da suke aiki domin kare lafiya da dukiyoyin al'ummar wannan yanki, ya kwaso su ya kawo su gidan sarki na Nasarawa, ana gadin mutum ɗaya, tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero. So saboda haka wannan kamar zargi ne da shaidu kuma a haɗe.
Honorable Salisu Yahaya Hotoro kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano akan kafafen sadarwa na zamani. Sai dai kuma yana wannan jawabi ne a lokacin da mataimaki na musamman ga Sanata Barau kan yada labarai, Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, ke cewar ya kamata gwamnatin jihar Kano ta mayar da hankali kan magance matsalar tsaro, ba wai ta dinga ƙoƙarin shafawa wasu kashin kaji ba.
A jihar Kano nan fa kwamishina na gwamna ya fito saboda kawai harkar zaɓe da harkar kotu da ake kafin gwamna ya so ya tabbata a matsayin gwamna, ya yi kalamai yake gaya wa duniya cewa suna fata jihar Kano sai ta fi Maiduguri, sai ta fi Zamfara, sai ta fi kaza. Ka ji mugun alkaba'i. To irin wannan maganar mala'iku suka amsa, me kake tsammani? Daraja da martaba da Allah ya wa Ado Bayero marigayi, Allah ya ji kansa, ya mutunta Kano har Allah ya masa rasuwa. To babban burinsa shine a shafe tarihinsa, a shafe tarihin halinsa.
To amma misali, Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, baka gani suna zargin cewar akwai motocin jami'an tsaro Misali da ake ganin cewar su ne
Ai nake kai Yaushe ma aka fara wannan magana ta Tsanyawa? Bari ka ji, ai zancen nan na Tsanyawa ga baki ɗayansa, daga fara Tsanyawa ko Shanono ko Bagwai, kwata kwata zancen nan kwata kwata bai wata 2 ba. Motocin nan kuma da suke gidan sarki suke tsayawa domin kare martaba da mutuncin Kano, saboda 'yan Kwankwasiya sun yi shiri kala kala, Allah yana rusa duk da inda suka bullo, sai Allah ya bullo da masoyan Kano irin su Sanata Barau Jibrin su tara gurin. Amma da babu irin wannan tsaron a gidan mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero, wallahi tallahi gwamnatin jihar Kano ta tuni ta yi wa Aminu Ado Bayero abin da ba taɓa tunani ba. Amma jami'an tsaro da aka zuba don su kare kar wata fitina ta faru, wannan ita ce damuwar su, ya za a yi a kauda wayannan mutanen. Kuma wannan jami'an tsaron sama da shekara 2 suna wannan, ko kuma ce sama da shekara 1 da wani abu suna wannan gurin. Wannan abun kuma shi aka fara, kuma jami'an tsaro ne aka ɗebo su daga ko ina suke zuwa suna wannan. Kuma kar ka manta, Sanata Barau Jibrin kamar ya san irin wannan abin zai zo, saboda hangen nesa irin nasa, ya zo ya ce jami'an tsaron nan wai da me ake wannan ta'addanci ne? Da babura ake zuwa, a je can, a je can, a shiga a zo a yi ta'adda. Ya ɗauki babura guda 1000 raba jami'an tsaro a jihar Kano, ya ce a bazama Kano ta Arewa da sassan Kano, a shiga loko da sako inda mota ba za ta je ba, a samar da tsaro. Ya biya samar da motoci manya-manya a dukkanin wani division da yake Kano ta Arewa, ya gyaggyara division ɗin nan, ya ba su kayan aiki, ya tanade su. Gwamnatin Kano bai ce ba ta da wani shiri, ita kawai damuwar ta ita ce ya za a yi in ta zo za ta more a bata ta more.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, mataimaki na musamman ga Sanata Barau I Jibrin. Sai dai kuma yana wannan jawabi ne a lokacin da Alhaji Idris Zago ke mayar da martani ga kalaman Musa Mujahid Zaitawa da ya yi na cewar ya kamata a sanya wa Kano dokar ta ɓaci don tabbatar da magance matsalar tsaro.
Mujahid Saitawa, in ban da wanda baka da kishin al'umma Kano, baka da kishin Kano, kuma in ma sa ka aka yi, wanda suka saka sun zama su ba ainihin Kanawa ne na gaske ba, kuma ba sa son Kana. Ina zancen wai a sa Kano emergency? Ina zancen a sa Kano emergency? Me ya faru? Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Maiduguri, duk baka kira a sa musu emergency ba sai Kano. Me ake yi a Kanan? Me ake yi a Kanan?
Amma misali, baka gani watakila yanayin matsalar tsaron ne yasa ya kamata ya ce a sa dokar ta ɓaci a jihar Kano?
To ai da yanayin ya kai haka, to sai mu ce masa alsan barka. To amma yanayin bai kai haka ba. Domin me? Ai su mutanen APC su ne kan uwar gami a hana tsaron a Kano.
Amma me yasa ka ce haka?
Dalili, duk wani dan sandan da yake Kano ta Arewa, Barau ya ɗauko shi ya kashi ƙofar gidan sarkin makabarta. An taɓa sarki biyu, in ban da rashin hankali da rashin kishin Kano, in ban da ana son a tozarta Kano.
Amma misali, ba za a ba da tsaro a wani guraren da ya kamata a ce an bayar ba kenan?
To me ya dalilin ɗebo su a zo a jabge su a nan? Su tafi mana su je su kare al'umma. Mutum ɗaya za su kare? Su fa haƙƙin kowa ne a kansu, amma an yi amfani da kujerar da ake da ita, an yi amfani da damar da ake da ita, an zo an jibge su, ba fus ba abin da suke yi. Kuma wanda yake wannan mutumin in ka bar shi shi kadai, ba kowa a gunsa, ba ruwan wani da shi.
Amma wasu suna ganin cewar kamar gwamnatin ba ta yin abin da ya kamata wajen yaƙi da wannan 'yan ta'addan ko kuma sace mutanen da ake shigowa ake a jihar Kano.
To in kirkira mana shi aka yi fa, ba abin da gwamnati ba ta yi, tana iya kokarinta. To an kirkira mana ne domin ba yau ba, tuntuni ake son Kano ta bala'i shi haɗo mata. There was a time lokacin da aka sa bam a masallacin Juma'a na sarki, a gaba na irin wa'annan mutanen suka dinga kwabo da mota suna cewa za su ci zaɓe saboda tashin hankali ya zo Kano. Wannan rayuwa ce. To Kano mu ita ce a gaban mu, Kano ita ce Madinan mu. Ba ma san mutumin da baya son Kano. Duk mutumin da baya son Kano, duk mai neman bala'i a Kano, Allah ya juya ma bala'in ya koma kansa.
Alhaji Idris Zago kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. To yanzu kuma sai sabon rikicin da ke neman budewa a siyasar yankin karamar hukumar Birni, inda a makon da ya gabata kun ji Honorable Baffa Babba Dan Agundi ke cewar sun amince da takarar Sagir Koki ba tare da haufi ba, inda ya kara da cewar Baba Ganduje ne ya bayyana masa hakan, cewar wanda yake da hurumin ya faɗa masa ya ji, ya kamata ya ajiye burin fitowa takara a majalisar tarayyar yankin karamar hukumar Birni ƙarƙashin jam'iyyar APC. Sai dai kuma waɗannan kalamai ta kai mu ga wasu martani da ɗan ƙaramin sauro Shaban Ibrahim Sharaɗa ya mayar bayan wani taro da ya gudanar a gidansa.
Duk wani babi na tarihin rigingimun siyasa ana bayarwa ne don tarihi, amma ni ban riƙe kowa a zuciyata ba a yanzu a cikin jam'iyyar APC ko NNPP ko wata jam'iyya ma daban. Amma ba yana nufin ina zama shashasha ba. Sha'aban ɗin nan mai rigiman nan na da shine zai dawo idan aka nemi a yi wasa da hankalina. Na dawo cikin jam'iyyar nan da mutunci da girmamawa, amma komawa yanda nake da shi fi komai sauƙi.
Idan an zo da girmamawa da mutunci, za mu tafi. Har yanzu ba mu sani ba, za mu yi siyasar irin yadda muka yi ta da, za mu yi takara ko ba za mu yi ba. Idan za mu yi takarar, wacce za mu yi? Duk girmanta in muna so za mu yi, ba wanda zai hana mu. Duk kuma kankanta ta in za mu yi, ba wanda zai hana mu. Amma maslaha da girmamawa da fahimtar juna za ta kawo. Muna gode wa Allah, kwanan nan dan uwa Right Honorable Sagir Ibrahim Koki, injiniya, ya dawo. Ina cikin wanda suka yi murna, suka yi farin ciki, kuma suka ƙarfafa masa gwiwar dawowarsa. To na ji mutane suna maganganun cewa a'a, ai na yi endorsing ɗin shi, ban yi endorsing ɗin shi ba, zan yi takara, ba zan yi takara ba. Ban taɓa faɗin haka ba, kuma ban yi shawara da wani ba. Amma muna jiran lokaci, muna kallon yanayi. Idan girmamawa ta zo, saboda ba mu taɓa samun saɓani da shi ba, hasali ma mun taimake shi, muna girmama juna da shi, to ita kanta takarar nan ba dole bace inda girmamawa da mutunci. Amma in ba girmamawa ba mutunci, to zama a jam'iyyar ma ba dole ba ne a kowace irin jam'iyya ce, domin duk wanda yake ji na yayi wata jam'iyyar kafin wannan da yake ciki. Kuma duk mutumin da bai zo ya nuna ma yanda za ka yi ba, to kai in ka nemo wa kanka yanda za ka yi ba laifi ba ne. Duk waɗanda aka ji mu da su a rana, Allah ya daidaita mu, muke girmama juna, tun daga kan Mutare Ishaq ya kasai, su Bafa Baba Dan Agundi, sun Sani Fata Sharaɗar da 'yan gutsa gutsan na ƙasa ƙasa, duka mun yi zaman lafiya, mun martaba juna, mun mutunta juna, ko muna gaisawa. To ba abin da ya kai wannan, domin cikin mu ba wanda Allah ya yi alƙawarin zai kai shekara ta 2027. Amma wannan ba yana nufin makogaran jam'iyya mutum kawai ya zama da cewa wani yana zaune kawai a Abuja ko ya tafi Abuja kwanan nan, kawai ya ce wai shi zai faɗa wa 'yan karamar hukumar birni da za su ba, bai isa ba. Ƙuri'a ce a unguwar nan sama da 60,000. Ƙuri'ar da take Sharaɗa za ka haɗe ƙuri'u kusan mazaɓa biyar bakwai na ragowar wuraren, ba ta kai ba. Amma idan aka ce wani yana gefe shi zai zo ya yanke mana hukuncin abin da zai faru a cikin jam'iyyar mu a ƙaramar hukumar birni, wallahi bai isa ba.
Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wani lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.